أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai abin da yake cutar da ɗan adam mafiya akasari, kuma ɗan adam yana ganin in ya faɗa ana yarda da shi. Ita ce rantsuwa. Mafiya akasari munafikin mutum yana dogara da rantsuwa ne, ya rantse kuma a yarda da shi, domin haƙƙin musulmi ne kan musulmi idan ya rantse masa ya yarda. To shi yasa daga lokacin da aka nemi ɗan adam ya rantse, idan ya rantse ba a ƙara tuhumarsa da wani abu, sai dai a yanke hukunci. Shi yasa ba a karɓar rantsuwar mutum a matsayin dalili idan akwai husuma, sai in nema aka yi rantse. Kuma daga lokacin da shari'a ta nemi ɗan adam ya rantse, to idan ya rantse ba a ƙara tuhumarsa. Amma in ba a nemi ya rantse ba, to duk abin da ya faɗa wani abu ne yake faɗa a karan kansa. Allah na da girman gaske, wannan girman kuma ya cancanci a girmama shi. To shi yasa duk lokacin da ɗan adam ya ce wallahi, to kuma sai al'umma su ɗaga hannu su sallama. Wanda bai fahimci addini ba ko kuma yake munafiki, yakan yi amfani da wannan damar domin ya toshe gaba da tafarkin Allah, ya zamar wa al'umma fitina da bala'i. To shi yasa Allah ke faɗa game da munafiki cewa ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. To sai suka ɗauki wannan rantsa-rantsan nasu ya zama ita ce garkuwar da za su rinka toshe gaba da tafarkin Allah. Dan daga lokacin da suka aikata zunubi ko laifi, lokacin da mumuni ya zo kansu sai su masa rantsuwa. Shi kuma mumuni yana girmama rantsuwa. Tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salatu wassalam rantsuwa aka yi. Shi yasa Annabi Adam ya yarda wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Shedan yaudarar da ya musu kenan, ya rantsi da Allah cewar abin da yake faɗa musu gaskiya ne. To kuma ba suna kallon zai yi wahala ɗan adam ko kuma wata halitta ta rantse da Allah akan ƙarya, domin girman Allah ya wuce a rantse da shi domin ƙarya, ai ƙarya da sunansa. To Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara faɗa mana, ya ce a'a, wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum, kada ku riƙi rantsa-rantsan ku shi ma ya zama wani abu ne wanda zai rinka shigegeniya, kuna wasa da shi, kuna yin amfani da shi wajen toshe hanya tsakankaninku. Ɗan adam ya rantse don ya cutar da ɗan uwansa, ko kuma ya ɓoye wata ɓarna wadda yake yi, ko kuma ya bayyana wani alherin da ba shi ba ne yake tare da shi, domin mutunta rantsuwar da ake yi. Daga lokacin da ɗan adam suka zama haka, Allah ke cewa fata zilla qadamun ba'da thubutiha, to digadigai za su gushe bayan tabbatuwarta. A lokacin da ya zama ana wasa da rantsuwa, ana wasa da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, to tabbatar da ake da ita a doron ƙasa Allah Tabaraka wa ta'ala na kawar da ita. Nasarar da ake a kanta sai ta kauce a kanta, alherin da aka samu sai ya koma sharri, domin ana rantsewa da sunan Allah kuma al'umma suna yarda da ita. Kuma idan kuka aka Allah ce wata zuƙu su, sai ku ɗanɗana abin da yake mummuna ne a duniya da kuma lahira. Dalili ne bima sadattum an sabilillah, saboda kun toshe gaba da tafarkin Allah ta hanyar amfani da waɗannan mai rantsuwar. Shine wancan ittakhadhu aymanahum mai junnatan fasaddu an sabilillah. Dama abin kenan kawai, rantsuwar rantsuwar shi ya zama musu wato ainihin makami. Shi yasa duk mutumin da yake da yawan rantsa-rantsa ba tare da an tambaye shi ba, shari'a ta ce kada a yi mabiyayya. Wala tuɗi kulla hallafin mai mahin. Duk wanda yake da yawan rantsa-rantsa haka kawai, aka ce kada ku yi masa biyayya. To shi yasa ita Alƙur'ani gaskiyarta bata tabbata da rantsa-rantsa ba, a'a, burhan ne. Shi yasa baka zuwa dan ka rantse ka zo ka ce shikenan. Amma daga lokacin da ka rantse, in dai ma aka yi ka rantse, in ka rantse shikenan an sallami komai. Ko ba a gaskata ka ba, to baya halatta a ƙara tuhumar ka. Shi yasa ƙarshen shari'a albayyinatu alal mudda'i wal yaminu mi ala man ankara.
Wanda yake da'awar abu shi zai kawo hujja. In ka ce wane kaza nashi ne wannan abin, kuma batun abin a zahiri baya tare da kai, yana tare da wani daban, kai da'awar naka ne, to sai ka kawo hujja. Daga lokacin da hujjarka ta gaza ƙarfafa dalilan da cewar wannan abin naka ne, to laminu alaman ankara, shi kuma ɗayan za a ce ya rantsi. Daga lokacin da hujjarka ta kasa mallaka maka abin, to shi kuma rantsuwarsa tana ɗauke masa kayansa. Idan kuma hujjar da ka kawo ta zama tabbatacciya, to ba a buƙatar rantsuwansa. Shi yasa idan aka tara mutum biyu kowanne ya rantse, to kuma ba wanda ake tuhuma a cikinsu. Shi yasa idan aka yi la'ani, aka yi rantse-rantse tsakanin miji da mata, idan mijin yana da'awar matarsa ta yi zina ko kuma ɗan da ta haifa ba nashi ba ne, kun ga ana zuwa a yi la'ani. La'ani shi ma kamar rantsuwa ne. Daga lokacin da namiji ya yi, mace ta yi, sai a farraka tsakaninsu, babu aure tsakaninsu. Shi kuma ɗan a miƙa wa mahaifiyar, amma ba tare da kuma a kira shi a matsayin mai mazinaci ba. Idan ka kira mutumin mazinaci ko ka kira ta mazinaci, ka samu matsala, domin rantsuwarsa ya rantsuwar da ta ya riga ya kawo da wannan. To amma daga lokacin da kuma aka kawo hujja kan mutum ƙarara ta tabbatar da laifin da ya aikata, ba a buƙatar rantsuwarsa. Ina fata an fahimta. To shi kuma rantsuwar da kuke ta kallo, kada a ɗauke shi abin wasa. Shi yasa duk mutumin da ya kasance kuma zai rantsuwar, da Allah ake rantsewa. Idan ba za ka rantse da Allah ba, sai kai shi. Ba a yin rantsuwa da kabarin uba, ba a yin rantsuwa da kabarin wani abin da aka halitta, duk irin matsayinsa a gurin Ubangiji. Ka ce ka rantse da kabarin wani, wannan bai halatta ba. Kan nan ba ka rantsewa da mutum, ba ka rantsewa da mala'ika, ba ka rantsewa da aljan ko wata halitta ta Allah. To amma kuma shi Allah abin da ya ga dama yake, domin shi fa'alun lima yuridu ne. Zai rantse da abin da shi Allah tabaraka wa ta'ala ya so, baka isa ka ce da shi dan menene ba. Domin shi Allah babu hukunci a kansa, babu kuma shari'a a kansa. Sai abin da Allah ya wajabta wa kansa ba akan dole ba. Sai kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya korewa kansa dan ya ga dama. Sai kuma abubuwan da ba sa tabbata ga Allah saboda naƙasi. Sai abubuwan da suke tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala saboda isa ce da cika. To shi yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ya so zai aikata, ba mu tuhumarsa. Allah ya rantse da abubuwa da dama wanda shi ya halicce su. Amma kai ɗan adam bai halatta ka rantse da wani abu ba, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ka rantse da shi, shine shi ɗin. Da haka duk mutumin da ya kasance zai rantsuwa, ya rantse da Allah auli yasmut, ko ya kama bakin sa ya shiru. Kana duk wanda zai rantse da Allah ya taka tsantsan, dan Allah girmansa ya fi a ce ɗan adam ya rantse da shi kuma akan abin da ba daidai ba ne. Shi yasa hatta rantsuwa ta shika, kai ta rantse rantse ba gaira ba dalili. To ita ma malamai suna kallon wannan kuskure. Ita ce la wallahi bala wallahi. Kana cikin maganganu, rantsuwa ne a cikin kalmominka. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, haka babu tambaya, babu wani tuhuma da take kanka, amma kai ta rantsuwa. Annabawan Allah kan yi rantsuwa don su tabbatar da magana daga wajen Allah take, ko ba su rantse ba haka ne. Domin daga lokacin da kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wajibinka ne kai imani da duk abin da manzon Allah ya zo da shi. Idan kuma manzon Allah ya rantse kan abu, to yana so ya ƙara tabbatar maka mahimmancin wannan abin. Ba wai rantsuwar manzon Allah ce take tabbatar da abin ba, a'a, kasancewarsa manzo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da dukkanin kalmomin da suka fito daga bakinsa. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne kuma za su tabbata. Kore su kuma rashin imani da shi ne kuma kafirci. Shi yasa daga lokacin da manzo zai faɗi magana ka ji baka yarda ba, ka riga ka bar musulunci. Idan manzon Allah ya faɗi magana, ka tabbatar manzon Allah ne ya faɗa, kuma sai kake ganin wani shakku a kanta, haka ne ko ba haka ba ne, kai ma kana shakkun addinin ka ne. Idan kuma ka kore ta bilkulliya, ka bar addini. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah ce wa tazuqu su, sai ku ɗanɗana abin da yake mummuna ne a duniya da kuma lahira. Bima sazartum an sabilillahi, saboda abin da kuka toshe gaba da tafarkin Allah. Kun hana mutane fahimtar gaskiya. Domin duk lalacewar ɗan adam yana da wanda kuma yake mutunta shi. Hatta a cikin mutanen banza sai ka samu mutumin banzan da wata al'umma suke mutunta shi.
In ya faɗi magana har suna ganin magana haka ce. Idan ya kore abu sai su kore, in ya tabbatar su tabbatar da shi. Idan aka sami irin wannan, shi ma an samu matsala. Wannan mutumin ya toshe gaba da tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Maganarsa tana da ƙarfi a zuciyar wasu mutane. To kuma idan ya kore gaskiya wasu al'umma suka bi shi, shi ya toshe gaba da tafarkin Allah. Zai ɗanɗani kuɗarsa a duniya kuma zai ɗanɗani kuɗar a lahira. Allah Ubangiji kada ka sa mu zama daga cikin irin su. Allah yake cewa walakin wace wala kum kai azabun ali azim, kuma ku kuna da wata azaba wacce take mai girma. Dalili kawai kun ɗauki rantsuwa wata abar da za ku rinka amfani da ita wajen kawar da kawunan al'umma akan addini. Shi yasa musulunci baya tabbatuwa akan ƙarerake ko kuma rantse-rantse, ba da shi ake tabbatar da musulunci ba. Mutum zaka ji ya ɗaga Qur'ani ko ya ɗora wani abu a kai yana billahi allazi la ilaha illa huwa, in abin da na faɗa ƙarya ne Allah ya mun kaza. Wannan ba tsari na addini ba ne. Musulunci baya tabbatar da wannan. Idan kana so ka tabbatar da gaskiya ka kawo hujjoji, qul hatu me burhanu, zuwa ake da hujjoji. Kafiran Maka babu irin kalmar da ba su faɗa manzon Allah ba. Sun ce ajillan na qitana qabla yawmil hisabi, sun ce a gaggauta masa azaba kafiran maka hisabi, amma ba a yi musu ɗin ba. Sun ce idan abin da manzon Allah yake faɗa gaskiya ne, suka ce a yi musu ruwan duwatsu ko kuma a zo musu da azaba mai tsanani, amma ba a zo musu da ita ba. Wannan ba ta ƙaryata risalar manzon Allah ba, domin kai baka isa ka gaya Allah abin da zai ma ba. Haka Allah ya faɗa, baka isa ba. Shi Allah shine in ya ga dama zai ce ga abin da zai ma, amma kai ba za ka zo ka ce yanzu amma kaza ba, to ba za a yi din ba, kuma abin da aka faɗa gaskiya ne. Kuma duniyar sai ta tabbatar maka da cewa abin da aka faɗa gaskiya ne. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Wannan ayoyin da kake kallo namu sai mu nuna musu a farfajiyar sammai da ƙasa da muke kallo, a cikin rayuwarka da jikinka sai ka tabbatar a ƙarshe cewa addinin nan gaskiya ne. Da haka wannan in kaza bai faru ba kaza ne, wannan ba hujja ba ce. Shi yasa shi addinin musulunci ba a gina shi akan wannan ba. Shi yasa duk lokacin da mutum yake so ya ƙaryata abu ko ya tabbatar da shi, zai kawo hujjoji na hankali da kuma na shari'a don ya tabbatar da me zancensa. Amma in ƙarya nake kaza ya same ni ba hujja ba ce. Idan gaskiya nake nima kaza kada ya same ni, duk ba hujja ba ce. Hujja shine dalilai na shari'a da hankali da suka tabbatar da gaskiyar maganar mutum ko kuma suke tabbatar da ƙaryarsa. Allah ce wala kuma azabun azim, kuna da azaba mai girma. Allah ne ya kira ta mai girma. Idan Allah ya kira azaba mai girma, kun sa akwai matsala. Allah da kansa ya ce da kai wannan abin ƙaton gaske ne. Shi kuma Allah ba wanda ya kai shi girma, domin shi Allah azimun ne. Kuma ya ce da kai akwai wata azaba ita ma azimun. Kaga ba azaba bace da ya kamata ɗan adam yayi kwaɗayin ya shiga cikinta. Akwai waɗanda ba su san waye Allah ba. In ana maganar kiyama ko tashin duniya ko wuta ko aljanna, sai ka tara sun ɗauki abin kamar wasa. Wuta ba ƙarya ba ce. Wasu al'umma za a durfafo su, a nuna musu wutan, a ce alaysa hadha bil haqq, a ce wannan kuma ƙarya ce. Waɗanda suka shiga aljanna za su yi wa Allah godiya cewar shi Allah mai sadaqana wa'ada, Allah ya gaskata mana alƙawarin da ya mana. Shi kuma Allah idan yi alƙawari baya saba masa. Wutan nan bala'i ne a cikinta, kar ka yadda ka shige ta, kada ka yadda ka shige ta, kar ka yadda ka shige ta. Shi azabar Ubangiji ba a amince mata, kuma ɗan adam baya sabo da ita, kuma ba a sassauta ta, kuma ba a yin hukunci ɗan adam ya mutu a cikinta. La yuqda alaihim fa yamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Ba a hukuncin ɗan adam ya mutu, ba kuma a yin sassaucin azabarta. Azabar anjima ta fi ta ɗazu, azabar gobe ta fi ta yau. Har abada ɗan adam na cikinta baya sabo da ita. Fatarsa idan ta zagwanye, Allah ce baddalnahum juludan ghayraha li yazuqul azab. Idan fatar ta zagwanye sai a canza masa fata don ya ɗanɗana azaba. Haka za a yi ta yi wa ɗan adam wannan abun, sun la ya mutu fiha wa la ya haya.
Azabar azimun ce, ba na so Allah ya nuna mana ita, kada ma mu ganta. Dan adam lokacin da za a yi tashin kiyama a nuna masa hanyar aljanna ya shiga kawai. Lokacin da al'umma suke cikin wato wani irin zafi, kuma al'umma suke cikin wani irin gumi, Allah ya sa mana cikin mutanen nan guda bakwai da Allah zai mana inuwa a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Mutane guda bakwai ne, hadisi ingantacciya bayani akan. Idan ka bincika kana ciki, ka yi wa Allah godiya. In baka ciki yanzu ka fara tabbatarwa ka shiga cikin. Daga wannan faza iyoma idan Allah yake cewa wasu ‘yan adam aminuna ne, wannan tashin hankalin wasu suna cikin aminci, kan nan cikin duhun suna cikin haske. Munafiki ne kaɗai zai nemi a bashi wannan hasken. Za su ce da mumune unzuruna na qatabiz min nurikum, ku saurare mu, ku ɗan dakata mana mu don mu samu haske daga hasken ku. Kilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, za a ce ku koma baya ku nemi haske. In suka juya faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Allah Ubangiji ya sauke. To Allah tabaraka yake cewa la tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila. Wato alƙawari na Allah, yarjejeniya da kaiwa Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ka sayar da ita da wani ɗan kuɗi ɗan ƙanƙani. Menene kuɗi ƙanƙani? Ita ce mata'ul hayatid duniya. Saboda jin daɗin rayuwar duniya kaɗai, ka zaɓi abin da yake ƙarewa akan abin da kuma baya ƙarewa. Ka zaɓi ɓata akan abin da yake kuma shine shari'a. Ka zaɓi halaka akan rayuwa. To domin ita yarjejeniya da kai da Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce kada ka bauta shaiɗan. Alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan. Ni da ku ɗan adam ba mu yi yarjejeniya ba za ku bauta shaiɗan ba. Haka Allah ya faɗa muku. Ba mu yi ba ne? Mun yi. Domin shi shaiɗan gare ku aduwwun mubin ne. Wato maƙiyi ne kuma wanda maƙiyin kuma mabayyani bai ɓoyi ba. To wannan shaiɗan ɗin da muke ta bayani a kansa aka ce kada mu bauta masa, kar mu bi shi, kada mu bi hanyarsa. Hanyar shaiɗan bala'i ce. Idan ka ga ka tsira kana da ikhlasi. Shi haka shaiɗan da kansa ya faɗa. Shaiɗan da kansa yake ce da Allah fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Yace sai na batar da dukkanin bayanka, waɗanda za su tsira cikin bayanka kawai waɗanda suke da ikhlasi. Su ne Allah da kansa yake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Irin waɗannan bayan na baka da iko a kansu. Waɗanda suke yin abin su dan Allah, waɗanda alƙawarin da suke da Allah Tabaraka wa ta'ala sun cika shi, bai su yi rawa ba a kanta, ba su kuma ja da baya ba, ba su watsar da ita ba. Sun bauta wa Allah shi kaɗai kuma ba su yi shirka da shi ba. Sun yi riƙo da addini, ba su jifa da addini ba. Urwatul wusqa sun fahimce ta wannan igiyar kuma sun yi riƙo da ita. Kalimatu la ilaha illallah da ita suke tunƙaho. Kalmar shahada aba ce da bakin su baya rabuwa da ita. Zuciyarsa tana da yaƙini haka abin da aka faɗa haka ne. Suna ƙaunar manzon Allah ƙauna na soyayya da ƙauna na biyayya. Ba sa raba wayannan abubuwan guda biyu. To wayannan mutanen sun tsira kuma sun fi ƙarfin shaiɗani. Kuma wayannan mutanen su ne za su zama ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa siddiqin wa shuhada wa salihina wa hasuna ula'ika mi rafiqa. Wa'annan su suke tare da wa'annan. Za su waye gari ranar tashi alƙiyama suna tare da siddiƙai irin su Abubakar na Siddiq, suna tare da siddiƙai irin su Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam, ka ce Yusufu ayyuha Siddiq. Suna tare da su da sauran annabawa da waɗanda suka yi shahada ta gaskiya, wanda Ƙur'ani da kansa yake cewa minhum man qada nahaba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Waɗanda buƙatarsu ta biya, sun yi shahada ta gaskiya kuma sun yi shahada a ma'arika tare da manzon Allah. Suna ƙoƙarin ba addini kariya kuma suna tare da wanda ya fi kowa daraja a halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun bar duniya manzon Allah ya musu sallah sallallahu alaihi wasallama. Sun bar duniya kuma manzon Allah yana mai yarda da su. Ka zauna tare da su a ranar tashin alkiyama Babu abin da ya kai wannan. Kan nan Allah yake cewa babu wani tawaga da ta kai waɗannan alheri. Idan ka zama irin wannan, kana tare da su. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da mu: wala tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila. Wannan yarjejeniya da ka kulla da Allah, kada ka sayar da shi, kada ka yi cinikinsa da ɗan abu ɗan ƙanƙani, domin duk abin da ba gaskiya ba ɗan ƙanƙani, duk kuma abin da gaskiya ne yawansa ya wuce kima. Domin ita gaskiya tana da yawa da albarka, ita kuma ƙarya tana burge idanu, amma ƙanƙanuwa ce kuma ba ta dawwama. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa ɗan adam, kar ka zama daga cikin wanda zaka sayar da abdalala bil huda, ka zo ka sai da shiriya da ɓata. Shiriya ka sayar, sai ka ɗauko ɓata ka yi amfani da ita. Allah kada ya sa mu zama irin wayannan mutane. Amma manzon Allah sama da kansa yana faɗa mana zamani zai zo da za a samu wata matsala. Ya hango fitanu ka qita'il laylil muslim, yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira, wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Za a waye gari a shiga cikin wata irin fitina kamar yankin duhun dare. Mutum na waye gari yana mumuni, amma wallahi kafin yammaci ya koma kafiri. Wani a yammaci mumuni ne, kafin washe gari ya zama kafiri. Domin me? Ya bi dinahu bi ardin min ad-dunya, yayi cinikin addininsa da dan wani abu da zai samu a duniya. Duniyar ba komai bace, shedan ne ya ƙawata maka ita. Shi zalaka cewa kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada kuma mai ruɗi ya ruɗar da ku, shine shaidani. Kar ka yadda a ruɗar da kai. Ita duniyar, in ji manzala ce, khadratun hulwa, koriya ce, zaƙi gare ta, babu komai, abin da ka gani idanunka kawai suka burge. Kamar ruwan sama ne, lokacin da ya zuba zai fitar da tsirrai, tsirran za su yi kore, ɗan adam zai sha'awarta. Kan nan kuma a samu wani lokaci sai a nemi tsirran nan a rasa, saboda ta bushe ta ƙeƙashe. Haka duk abin da ya baka sha'awa a duniya, wata ran sai ka neme shi ka rasa. To shine Allah tabaraka yake cewa inna ma indallahi huwa khairu lakum. Ku sani abin da yake wurin Allah fi muku alheri. Duk abin da mutum zai faɗa maka a duniyar nan zaka samu, abin da yake wurin Allah ya fi shi alheri. Yana daga cikin lalacewa dan adam ya yadda a bashi wani abu na duniya domin ya kawo wa 'yan adam da suke duniya tashin hankali da bala'i. Domin za a ɗan baka ɗan ƙanƙanin kuɗi, sai ka je ka karɓa domin ka rusa wa al'umma zaman lafiyarsu, ka rusa al'umma dukiyarsu, ka rusa ci gaban addinin al'umma, wai dan ka ɗan samu ɗan wani abu. Kuɗi aka baka, amma ba wanda ya isa maka alƙawarin kwanakin da zaka ci wannan kuɗin. Zaka iya mutuwa kana karɓar su, zaka iya mutuwa kafin karɓar su, kannan zaka iya rayuwa wulaƙantacciya har ka bar duniya. Man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Wanda duk yayi wa zikirin Allah azarbabi ya kauda kai, Allah ce na da rayuwa mai kunci, rayuwa ce zai samu daiki na al'ardu bima rahubat, ƙasar za ta kuntata duk faɗinta, yana cikin rayuwa na tashin hankali da kunci. Kan na ranar tashin alkiyama zai tashi yana makaho, mamaki zai rinka, ya Allah ya kata da ni makaho batun a duniya ina gani. Sai a ce haka ayoyin mu suka zo maka a dan duniya, amma sai ka manta da su. Kai ma yau mun mantar da kai, babu ruwan mu da kai. Idan Allah ya ce ba ruwan shi da kai ran tashin kiyama, ka san matsayinka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna ma indallahi huwa khairul lakum. Abin da ke wurin Allah shine fa alheri gare ku. Me yake gurin Allah? Aljanna ita ce take gurin Allah. To ka neme ta mana da ka zo ka nemi wani abu a duniya wanda ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Duk abin da kake ci a duniya akwai wahala a cikinsa. Duk da kana kallon shi daɗi na da wahala. Abinci ne zaka ci sai ka yi wahalar fitarsa. Rayuwarka za ka rayu, ita kanta fitar rayuwar sai ka yi wahala a cikinta. Dan ɗan adam yana mutuwa ne da tashin hankali da zafi. Sai waɗanda suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, suka riƙe addini, suka mutu akan hanyarsa. Manzala ke cewa ma yajidu shahidu min masil mauti illa kama yajidu ahadukum min masil qarsa. Wallahi shahidi baya jin zafin mutuwa sai kamar yadda ɗayan ku yake jin zafin mintsini. Idan kaga ka ji sauƙin mutuwa, wallahi akan hanyar Allah kake.
Shine za su ɗauki ranka annashi ɗatimi nash'a, wa'annan wa'anda suke ɗibar ɗan adam cikin nishaɗi. Amma kuma akwai wanda wannan za'atimi garka, akwai wanda fincikar ran suke yi, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskar su kuma suna dukan bayan su. Me suke ce da su? Akhriju anfusakum, ku fito mana da ranku da kanku. Allah kada ya sa mu cikin wannan tashin hankali da bala'i. To haka ɗan adam yake rayuwarsa. Idan ɗan adam bai sani ba, wallahi sai ya zaɓi duniya wadda bala'i ce, ba ta da daɗi. Kana ji kana kallo, wata ran ma tsufa ya ishe ka. Muna kallo, ga dukiyar kana kallo, ga matan kana kallo, ga rayuwar kana kallo, ga kuma tsufa ya maka da baibai. Kana kallanta, amma ka san an wuce lokacinka. An baka wasu shekaru a duniya, kai kanka ka san rayuwarka da kai da matacce ba bambanci. Domin ka kai wasu shekarun da baka iya wani tasarrufi sai an taimaka maka. Al'umma ba sa sha'awar zuwa gurinka ba su samu labari. Domin duniyar yanzu ba ta yayin irin mutane irin ku. Amma daga lokacin da ka kyautata kanka lahirarka, to baka asara a duniya, baka rayuwa ta kunci, domin dukkanin al'umma suna da kwaɗayi su zo gurin mutumin alheri. Domin me? Ko sa ɗan ɗiba daga cikin alherinsa, ko kuma tayu wani abin alherin su ma ya same su. Ce inda ma inda Allah khairul lakum, inda ma inda Allah huwa khairul lakum, kai duk abin da yake wurin Allah shi fa alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna. Amma fa kuna da ilimi, in kuna da sani, idan kun san abin da kuke wurin Allah shine kawai. Shi sa duk mutumin da zai zo ya kira ka ya ce da kai ga wata dukiya, wannan dukiyar ka karɓe ta, ka yi wa al'umma wata barna, malam ya rena maka hankali. Ya ce da kai ga dukiya ka je ka barnatar da guri kaza, ga dukiya ka je ka tada fitina a garinka, ga dukiya ka je ka yi kaza, ya rena maka hankali. To dukiyar da ka bani da kuma bala'in da kake so ka jefa ni, wane ne fa alheri a ciki? Dukiyar ni nake kallon ta alheri, amma kuma bala'in da zai jefa, da kake so in jefa al'umma a ciki, kuma in jefa kaina a ciki, shi kuma ya matsayinsa yake. To dan adam ya zan yana da hankali. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa in kuntum me ta'lamun, in kuna da ilimi da hankali da tunani, wallahi za ku san abin da yake gurin Allah shine alheri. Da ka duk mutum ya zo ya faɗa maka in kai wannan maimako maka gurin Ubangiji. Duk ɗan adam a duniya da ya ɗauko ka yake so ya ɗora ka a wata hanyar da zaka cutar da al'umma, ka faɗa masa kuma in na yi wurin Ubangiji kuma mai matsayina, Allah zai yarda da ni? Idan Allah ba zai yarda da ni ba, ina ribar take? Ka cutar da al'umma, kuma a ƙarshen ƙarshe kai ma wataran Allah ya tafi da kai. Duk shekarun da kai a duniya wataran zaka tafi. Allah Ubangiji ya sa za mu tafi mu tafi lafiya. Ma inda kum yanfaz, ma inda kun yanfadu, duk abin da ke gurin ku karewa yake yi. Wa ma inda Allahi baqin, abin da kuma ke wurin Allah wanzajje ne. Bal na ji malam na karatu ɗazu ya ce bal tu'thiruna al-hayatad dunya wal akhiratu khairun me wa abqa. Yace kuna fifita rayuwar duniya, ita karewa take yi, wal akhira, ita kuma lahira, khairun tafi alheri, wa abqa, ita ce kuma wanzajjiya. Amma wannan duniyar ba ta wanzuwa. Mun rayu jiya, muna kuma rayuwa yau, muna fatan mu rayu gobe, haka ne? Mun ga abubuwa sosai, ba mu iya dawo da su. Mun ga abubuwa a yanzu, ba mu iya canza su. Muna hango wasu abubuwa a nan gaba, babu yadda za mu yi da su. Haka ɗan adam yake rayuwarsa. To kuma duk abin da yake cikin duniya da kake ta kallo yanfadu, karewa yake. Amma wa ma inda Allahi baqin, abin da ke wurin Allah Tabaraka wa ta'ala kuma shi kuma wanzaje ne, baya karewa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa ba za ku zaɓi abin da baya karewa ba a matsayin ku na mutane? Wala najziyanna allazina sabaru ajrahum, lalle wanda suka yi haƙuri suka jure, za mu saka musu da ladansu. Wani irin lada? Wani irin lada ne? Bi ahsani ma kanu ya amalun, wanda ya fi kyawun abin da suka aikata, saboda sun yi haƙuri sun jure. Lokaci ya Matso kusa, bari in ƙara muku wannan wa'azin na yau da magana da Muhammadu Aliyu gashi nan Safariya ya gaya min. Ina da yawan mantuwa, ban sani ba jiya ne ko shekaran jiya. Ya faɗa min wata magana kuma zan maimaita muku yanzu. Ina ba shi labari ne akan wani abu da nake yi. Sai na ce amma ina samun ɗabi'u na mutane wanda yake sa nake samun ciwo akan abu. Ba na faɗa muku menene, amma shi ya sani. Sai ya min nasiha. Sai ce to ai ita alheri da kake yi yana da lada, haka ne? Amma kuma haƙuri akan abin da yake biyo bayan alheri shi kuma ya fi yin alherin lada. Na tafi gida ina ta kai komo akan wannan zancen nashi. Kuma sai na fahimci ashe mafi akasarin mutane ba su fahimci wannan ba. Idan suka fahimci wannan sun zauna ne lafiya. Shi yasa ake ta bayani da me da umarni da kalmar Asabar, haƙuri. Domin daga lokacin da ka ba ɗan adam abin alheri ya karɓa, ya yi wa Allah mai godiya, ya maida maka sharri, kai kuma kai mai haƙuri akan sharrin da ya maida maka, wannan haƙuri kan sharrin ya fi alherin da shi kai lada. Domin inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum me bighairi hisabin. Ita al'amarin lada na wanda ya haƙuri ba a ƙirga shi. Wato abin ba wani lissafi yake da shi, bai da lissafi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan kayi wancan alheri, kannan kuma kayi haƙuri. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin tambayoyi akwai sanarwa kamar haka. Ba da Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai akwai Malam Rabiu ya aurar da ‘yarsa makon da ya gabata, yana roƙon Allah, yana roƙon ‘yan uwa su sata a cikin addu'a. Allah ya sanya wa auren albarka. Allah ya albarka, alhamdulillah. Na biyu, Allah ya yi wa amini na rasuwa, ba ni ba, Malam Muhammadu Aliyu Safariya. Ya kamata ka ce Allah ya yi wa aminin Malam Muhammadu Aliyu Safariya rasuwa. Ya ce muna roƙon Allah a sa shi a cikin addu'a, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, amin. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ta zama masa makoma. Ya ce akwai yaron Malam Abu, ban san Malam Abu ba, yana kan hanyarsa ta zuwa zana jarabawa, yana fatan Allah Ubangiji ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara akan jarabawa da zai zana. Akwai kuma Malam Tukur Ibrahim ya rasa ‘yan uwansa guda huɗu. Gaba ɗaya? Daban-daban ne ko kuma? To Allah Ubangiji ya ji kansu. Ba ji ba? Na sani. To ya ce ‘yan uwansa guda huɗu Allah ya masa rasuwa. Allah sai a sa cikin addu'a, Allah Ubangiji ya ji kansu kuma ya sa sun huta. Akwai abubuwa da muka bari guda biyu satin da ya wuce. A gurguje, ba za mu ɗauki lokaci mai tsawo ba. Akwai magana na wani banki da muke so mu yi na da'awa, wanda muka ce malam mun bashi awa nawa, mun bashi kwana 7 ko ya zo mana da tsarin da za a bi ya zama cewa ana sa wani abu, ko da kullum ne mutum ya zaɓi zai rinƙa sa naira ɗaya ɗaya, naira biyu biyu, naira hamsin hamsin, ina fata an fahimta, wanda za a dinga sawa shekara mu ga me za mu iya tayarwa. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala, an ce abin bai iya haɗuwa a kwana 7 ɗin ba, yana buƙatar lokaci, amma yana kan hanya. Kuma muna tunanin samar da wata app wanda mutum zai iya shiga yayi ta, kuma tana da lokaci da kuma tsari na registration da gwamnati, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna fatan zuwa sati mai zuwa za a ɗan yi nisa a kai, wanda kawai kowanne zai rajista ne a ciki. In ya so duk abin da zai bada contribution zai iya yi, zai iya mandating ɗin bankin sa ma cewar kawai duk lokaci kaza in an yi a cire masa ne naira 50 ko naira 10 ko monthly ko yearly ko quarterly, ina fata an fahimta, ko weekly, wanda insha Allah Muslim Youth in Da'awa za ta zo da shi. Mun ba da komai da komai namu na karɓo filinmu. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala ran Monday Certificate ɗinmu zai zama ready. Turan Juma'a za mu zo da shi nan mutane su ga certificate ɗin na filin da muke da shi. Kan nan na biyu, akwai abin da muka yi magana kan gidan biredi, shi ma abin na da yawa, insha Allahu abu na kan hanya, wanda don dai kusan ba a manta ba, abin yana nan kuma insha Allahu ana ta ƙoƙarin a ga inda za a kai gaci insha Allahu. Kada ku manta, azumi saura 'yan kwanaki. To da haka za mu fara zaman azumi ba next week, za a fitar da tsare-tsare da yadda za a yi mu cimma a gaci wannan azumin insha Allah. Mafiya akasarin azumi da ƙyar muke kaiwa, ba zan ɓoye muku ba, da ƙyar. Kusan ba mu taɓa iya ma haɗa abin da muke buƙata da azumi, ba mu taɓa yi ba. Idan haka ne malam? Ba mu taɓa yi ba gaskiya.
Bara asibiti sun ɗan dafa mana.
Ba nawa suka baku? Asibiti sun dafa min, sun ba su miliyan 4, kuma ba su biya su baka ba. Kuma abin da muka ku dakata, bashi ne, ya kamata ku biya su. Ga Alhaji Ladan nan yana ta haɗa rai. Ka san shi duk abin da zai taɓa kuɗin asibitin nan, gaskiya Alhaji Ladan baya son abin ko ɗaya. To ku nemi kuɗin su kuma ku dafa musu. Dan yanzu yana cikin wani irin yanayi shi ma. Allah mana jagoranci. Da haka wannan dai shine a taƙaice. Za mu ansa tambaya ba ta wuce guda uku ba. In akwai to, in babu to. Me faru? Ci gaba da wannan. Bismillah mana. Daga jin ƙara kowa hankalinsa ya can.
Dangane da maganar rantsuwa, shin wacce rantsuwa ce mafi sharri cikin rantsaran da mutane?
Na?
Akwai rantsuwa ta wasa wacce Allah yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum.
Ai to ai ita wannan la wallahi ba la wallahi ne. Ai kamun da ake magana, lagawul ayman da ake magana, ita ce rantsuwar da bata zo da alƙawari ba. Rantsuwar da bata zo da alƙawari ba ita ba a yi mata kafara, ita ake magana. Ba ana nufin ba za ta iya zama laifi ba, amma ba ka yi mata kafara. Ina fata an fahimta. Wallahi wani ya zo nan gurin kuma bai zo ba, ƙarya kai, za a baka alhaki ne. Ai wallahi na yi kaza, ai wallahi ban yi kaza ba, ba su ake magana ba. Amma alhilfu bil wa'adi, an gane me nake nufi, kai rantsuwa da alƙawari shi ake magana. Ita wannan rantsuwa da alƙawari din ita kuma ana ne yin kafara a kanta. Ina fa wancan kuma ba a yin me kafara a kanta. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu gane. Na? Eh bada wallahi ba zan ƙara baka kaza ba. Wallahi ba zan shiga gidan wane ba. Wallahi in na baka kaza kaza. Wallahi ba ni ba shiga gidan can. Wallahi ba zan ƙara zuwa Abuja ba, an bani haushi. Sai kuma kai tunani sai ka ga baka da hankali sai ka dawo. To sai ka yi kafara. To wayannan su muke kira rantsuwa ce mai alƙawari, ita ce ake yi wa mai kafara. Amma lagawal ayman, la wallahi bala me wallahi, cikin maganganun mu zaka tarar mutum na yi kawai. Kawai ana hira, billahi lazi wallahi kaga lokacin da na je gurin, ai wallahi an gane me nake nufi. Wannan lagawal ayman ita ba a kama mutum da ita a matsayin zai yi mata mai kafara. An gane? Amma ita ma ba wai ana kwaɗaitar da ita ba ne. Na.
Dangance da ainihin da'awa, maganar kuɗin da za a dinga tara, nace me zai sa, me zai hana ainihin duk ranar Juma'a ko Juma'a ɗaya ko biyu mu dinga sanarwa cewa muna tara kuɗi domin haka ana tarawa na da'awa, aka ce wannan yau za mu tara kuɗin da'awa.
Insha Allah we will do that. Abin da muke ta nema shine mu zo da tsarin da zai zama karɓaɓɓe ga kowa. Ka san wani lokacin gaggawa ita ma tana da nata matsalar. To shine malam ke so a dai zo da wani tsari. Yanzu misali akwai wanda kawai ta hanyar banki yake iya samun abu. Ina fata an fahimta. Za mu zo da shi kuma za ma ba su dama za a zo da POS. Mun fahimci POS ɗin an fi samun kuɗi, yanzu ɓarayi ma da ita suke zuwa. Kwanan nan sun shiga, ba a jima ba sun shiga unguwanmu da POS ɗin. In ka ce baka da kuɗi sai a ce ya kawo kati. Sai a duba. Kuma duk da haka ba to eh?
Na ce ba limit, irin a ce 10,000.
Eh, wallahi, eh, ka gani. Shi yasa kamata POS din ma rinƙa mata mi. To insha Allah tabaraka wa ta'ala, by next week muna fatan za a zo da ma POS ko na Moniepoint. Malam Muhammad Aliyu, a je a yi Moniepoint na Muyid. Da Allah a je a yi shi immediately kafin sati mai zuwa. Saboda shi ma zai taimaka. Da haka za mu zo da abubuwa dai haka a hankali, musamman wancan ginin da muke so mu yi, ba ma so ya zama irin wannan da muka shekara 12 muna yi. Insha Allah wannan ba zai zama haka ba. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Na amma Allah ta za a yi. Shikenan ko?